Bawan Allah, za ka iya zina da ni?
Subhanallahi. Ni? Zan iya zina da ke? Inna lillahi wa inna raji'una. Tabbas zamani ya lalace. Yanzu bai Allah ki kalle ki, mace mai kyau, ke da bakin ki ke furcin wai zan iya zina da ke, kina ya mace baliga da ke, kalle ki, kina da kyau, kina da diri, yana kika sake kika halicci kanki, amma ke furcin wai zan iya zina da ke. Kar ki manta Allah cikin Alkur'ani mai girma da kansa ce la taqrabu zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da zai yi wa sahabbansa misali akan zina, da zai musu misali akan zina sai da ya haka ya rufe fuskar sa. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni yanzu ki zo ki same ni ki ce min wai zan iya zina da ke, wannan ba daidai ba ne ba. Kina ya mace kina wannan mugun furucin ba, ba daidai ba ne. Me yasa ma kika zo kika same ni ki ga min wannan magana? Ba ni labari.
Yaya, ya rayuwar Umma take ciki?
Wato Zulaiha, rayuwar fa Umma tana cikin wani hali. Duba da cewar jiya yaya Abbas ya tura min da bidiyon ta ta WhatsApp, wallahi na gani jikin ta ya tsananta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jikin ta ya munanta.
Yanzu me mafita?
Mafita ɗaya ce, a nemi kuɗi.
To ka ji dalilin.
Inna lillahi wa inna raji'un. Amma ki daina irin wannan furucin. Wani mai imani ne, wani mara imani ne. Shi dan adam ba a mai haka. Kina ya mace, ko me kika baki biya iyayenki ba, amma ki yi haƙuri mu je asibitin, zan biya kuɗin da na san ina da shi. In ma ya fi ƙarfi na, zan biya adadin kuɗin da na san ina da shi a jikina. Mu je.
Ya ku yan uwana maza da mata, ku ƙaurace wa zina, saboda zina ba abu ba ne mai kyau. Dan Allah, dan Annabi, a daina zina. Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu tashi a tutar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka taya mi sharing ɗinsa don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Mai gida, mai gida, mai gida, ka kula min da kanka saboda na ga zaka fita kasuwa.
Ke kakkire na ma hankali mana. Mahaukaci kika da ni? Ko mai da tun kola kika da ni? Ko dan sai kika da ni? In kula miki da kaina, ga kan nawa a jikina har da gashi a kai. Gashi a jikina fa, ki kalle ni saboda ƙasa. Na miki ga wanda aka ba da wani ka kula min da kanka, look at my face.
Mai gida, ba haka nake nufi ba.
Da isa a nuna tun na maki ki wallahi.
Idan ka fita, in ka ga mutane a zaune, ka musu sallama, domin wannan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ya ce na tafe shi zai gaida na zaune. Ka fahimta? Sannan kuma ka san mu mata da kishi. Daɗin daɗawa, idan ka ga 'yan mata kallon da ya haramta a musulunci, ka kau da idanunka.
To in banda abanki, mu ba mu kalli mata ba, yan uwan maza za mu kalla?
Abin da nake nufi kenan, ba wani abu ba, gaba ɗaya sai ka hassala ka tada hankalinka.
Shikenan dai kawai, Allah shi mu baki ɗaya.
Amin.
Ke na ma fasa fita wallahi, mu je ciki ki dafa min indomie. Dakata, zaki bani a baki?
Me zai hana?
Look at my face.
Disan na baban tinkiya na.
Kina amfani da ta yi?
Sosai.
Ki shiga Play Store ko App Store, ki rubuta Bispay, ki ɗauko manhajar mu ta data. Suna sai da 1 gig ta wata ɗaya a ₦300 kacal.
Wow, masha Allah. To bari zan yi downloading ɗin app ɗin kafin ma na ƙarasa gidanmu.